A ranar 25 ga Janairun 2012 aka sallami babban sifetan 'yan sanda na ƙasa Hafizu Ringim. Jama'a barkanmu da sake saduwa a cikin shirin A Rana Irin Ta Yau daga Tarihi TV tare da Aminu Abdullahi Ibrahim. Shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ne ya sauke Hafizu Abubakar Ringim daga muƙaminsa na babban sifetan 'yan sanda na ƙasa. Hakan ya biyo bayan suka da al'ummar ƙasar nan suka rinƙa yi kan babban sifetan da wasu manyan jami'an tsaron ƙasar nan biyo bayan yawaitar matsalar tsaro. A lokacin, 'yan ta'addan Boko Haram sun matsa ƙaimi wajen kai hare-hare a sassa daban-daban na ƙasar nan. An zargi Hafizu Ringim da rashin gudanar da aiki yadda ya kamata, da sakaci kan farmakin da Boko Haram ta kai shalkwatar 'yan sanda ta ƙasa da ke Abuja, da kuma yin wasarere har ɗan Boko Haram Kabiru Umar Sokoto wanda ya kai hari ranar Kirsimeti a coci a jihar Niger ya tsere daga hannun 'yan sanda, da kisan mataimakin sifetan 'yan sanda Abubakar Ningi, da kuma kashe Janar Mamman Shuwa mai ritaya da 'yan Boko Haram suka yi. Sai harin da Boko Haram ta kai ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya da ke Abuja da sauransu. An haifi Hafizu Abubakar Ringim a ƙaramar hukumar Ringim da ke jihar Jigawa a ranar 1 ga Afrilun 1953. Ya yi karatu har zuwa matakin Advanced Diploma a ɓangaren gudanar da mulki kafin shiga aikin ɗan sanda a ranar 1 ga Maris ɗin 1977. Haka kuma, ya yi aiki a sassa daban-daban na rundunar 'yan sanda da kuma jihohi da dama na ƙasar nan, ciki har da jihar Kano da Legas. A ranar 8 ga Satumbar 2010 ne kuma shugaban ƙasa Goodluck Jonathan ya naɗa Hafiz Ringim a matsayin babban sifetan 'yan sanda na ƙasar nan. Sai a rana irin ta yau 25 ga Janairun 2012 ya sauke shi daga muƙaminsa yayin da ya rage watanni 2 ya yi ritaya. Bayan sallamarsa ne kuma shugaba Jonathan ya naɗa Muhammad Dikko Abubakar a matsayin sabon muƙaddashin babban sifetan 'yan sanda na ƙasa. Haka zalika, Hafiz Ringim ya bar Najeriya zuwa Birtaniya, kuma a can ne ma ya rubuta wa ƙasar Birtaniya buƙatar neman mafaka. A cikin takardar ya bayyana wa Birtaniya cewa 'yan ta'addan Boko Haram za su kashe shi matuƙar ya dawo Najeriya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya iso gare ku, Aminu Abdullahi Ibrahim ke cewa ku ci gaba da kasancewa da Tarihi TV a YouTube, Facebook da TikTok domin jin muhimman abubuwan da suka faru a tarihi a kowace rana.